Rigar 'yanci, rigar 'yanci, rigar 'yanci.
Rigar 'yanci.
Jama'a, assalamu alaikum. Kamar yadda muka saba kullum, ga ciyaman na shugaban ƙungiyar Talaka Zalla, Alhaji Halima Ma'azu Tudun 'Yan Shanu, wanda yake mana fashin baki akan siyasar jihar Katsina da ƙasa baki ɗaya. Yau za mu waiwaya baya muga cewa sati ɗaya da suka gabata, jam'iyyar ADC mai adawa a jiha da ƙasa baki ɗaya sun yi zaɓen fidda gwani, wanda hakan ya haifar da baya da ƙura. Ciyaman, me zaka ce game da wannan abu da ke faruwa a jam'iyyar ADC?
To, alhamdulillahi, ita dai siyasa ɓadda kamar ce, kuma ita siyasa tana hiddo abin da ke ɓoye, ko da an ɓoye shi ba a san hiddo shi. An yi zaɓen hidda gwani a ko'ina, tun daga matakin sama zuwa mataki, tun daga matakin tarayya zuwa matakin jiha an yi. Kuma jam'iyyar ADC nan a Najeriya yanzu babu jam'iyya babba wadda ke adawa, wadda ke tada ma gwamnati hankali, wanda kuma har yanzu tana tada ma gwamnati hankali. Na farko, wayanda suka gina jam'iyyar nan ta ADC, kowa ya san su, haziƙai ne, 'yan siyasa ne, masanan siyasa, malaman siyasa. To, mafi yawan su kaga sun yi aikin gwamnati. Sun zo sun taru, sun taho suna talakawa, suna ganin za su share masu hawayensu, domin yadda jam'iyyar nan ta taso, masana jam'iyya, masana siyasa, malaman siyasa suka haɗu suka tada ta, kuma ta tashi ta hau tutar tahiya. To, sai aka dawo daga farko aka samu ɓata gari na siyasa waɗanda suke ba san ciwon kansu ba, waɗanda ba san ciwon talakawa ba, waɗanda ba sa son ci gaban arewa da 'yan arewa da kuma talakawan Najeriya. Suka zo aka fara ja in ja, har shi wannan wanda ke kirarin mataimaki ne yake kiran jam'iyya kaza kaza, aka je kotu, aka zo nan. To, kuma shi wannan dama abin da muke zargi, ko kuma 'yan Najeriya ke zargi, kwangila ce ya ansa. Domin ita kasan APC ta kware wajen makirci na ba da kwangila a rusa wanda ake so a rusa, a rusa ta da ake so a rusa. Wannan kowa ya sani. To, babu mamaki idan mafi yawa waɗanda suka shigo tahiyar ADC dama ba da manufa alheri ba suka shigo, kuma ba da manufa taimakon al'umma ba, kuma ba manufar su taimakon 'yan ƙasa ba da 'yan arewa. Domin ni ko da wani lokaci ina magana arewa ta, domin illar da ake ma arewai ta yi yawa, makircin da ake ma arewai ya yi yawa, kuma dukkansu 'yan arewan ne da su ake haɗa kai ana ƙulla makirci da rashin adalcin da ake nuna ma arewa. Amma cikin ikon Allah da sannu wannan abubuwan za su warware. To, kuma wannan zaɓe da aka yi na hidda ɗan takara, duka an haɗu da su Peter Obi da su Kwankwaso da su dukkan wanda ke ciki, an zauna an yi, an yadda, an yadda ga da baya baya an tashi kowa ya ra'ayin shi, domin ba manufarsu ba dama, kowa manufar shi ya samu shugabanci, kowa guri ne ya samu shugabanci. Ba su shiga domin a gina jam'iyya ba, ba su shiga ba domin a zo a yi zaɓe su ci ba, talakawa su samu sa'ida. To, su ba manufarsu kenan ba. Saboda haka ni shawarar da nake ba talakawan Najeriya har yau dai da su 'yan siyasa, wuri bai ƙure musu ba. Idan suna yi ne don al'umma, don ci gaban al'umma, don taimaka ma al'umma, don kare rayuwar al'umma da dukiyarsu, to ya kamata su sake tunani, su zo su zauna su gina, su taru su gina jam'iyyar da za ta kalubalanci wannan mugunyar jam'iyyar Ta masu mulki, domin waɗannan mutanen idan aka bar su suka kai suka sake cin mulki, to wallahi ƙalubalen 'yan Najeriya, ƙalubalen talaka, ƙalubalen arewa. Wannan ina ba mutane wannan tabbacin kuma ina gaya musu. Saboda haka ni abin da nake ba da shawara, su dawo su sake tunani, matuƙar sake tunani. To shine abin da ni nake ba da shawara akan wannan.
To Alhaji, a matakin jiha, mun kwana-kwanan da muka samu labarin cewa an yi zaɓen fitar da gwani wanda Sanata Ahmad Babba Kaita ya samu nasara da farko, wanda kafin midiya ta ɗauka. Daga baya aka ce kuma a'a, sai an sake kasawa an ƙara ɗauka a faifai. Karo na biyu aka sake kuma sake ɗauka a faifai. To sai gashi wasu daga cikin jigajigan jam'iyyar ADC a jihar Katsina suna ta ƙorafe-ƙorafe hada barazana ficewa daga jam'iyyar. To me kawo wannan?
To ai in ka lura, abin da aka yi na Katsina, firamare da aka yi na Katsina, ai wa'yanda aka yi, wa'yanda ke ADC ma dai na farko su wane ne? Wa'yanda suka hito suna son mukaman su wane ne? Ai kaga za ka dubi wane, kaga na farko akwai Lawal Daura. Lawal Daura mai matsayin shi a 'yan Najeriya? Lawal Daura mai matsayin shi a 'yan Katsina? Waye san Lawal Daura? Ko a cikin Daura ba wani in ka ce mai waye Lawal Daura ba zai yi nuna ba. Alal misali, dan shi ba dan siyasa ba ne. Ai siyasa su daga lokacin Buhari suka fara ta, mun sani. Ai mu ke mun sani, mu ne tsahin 'yan siyasa, duk wani dan siyasa mun san shi. Saboda haka idan ka zo wajen Dakta Mustapha, kowa ya san matsayin shi. Shi dan gudu a tsere ne, kuma dan neman bantan tsohuwa ne. Abin da ya sa na hidu wannan, duk abin da Mustapha zai yi ba zai yi dan al'umma ba. Kuma a hito mai goyon bayan Mustapha ya hito ya gaya man me Mustapha ya yi dan al'umma, me Mustapha ya yi wanda al'umma suka ci gaba, me kuma Mustapha ya shuka ma al'umma. Ni na san babu, amma in akwai wanda ya sani to ya hito ya gaya man. Duk tare na da PDP da neta, na san menene aka yi, na san menene matsayin Mustapha yake, na san jayayyar da aka yi ta yi da shi. Shi kuma duk abin da zai yi na son zuciya shi zai yi. Kar ka ɗauka zai yi dan al'umma, wallahi dan son zuciya shi, dan kuma buƙatar kan shi zai yi. Domin in ba dan buƙatar kai ba da son zuciya, jam'iyyar nan ta ADC tare suka zo suka aka gina ta. Jam'iyyar ADC kusan ma a ce su suka kawo ta. To amma ina so ka sani, duk lokacin da ake ma Mustapha magana a can baya, idan an yi maganar takara zai ce shi bai son takara. Duk wanda zai takara ya zo ya takara, su 'yan gina jam'iyya ne, jam'iyya ta samu nasara. Kaga wannan duk yaudara irin ta Mustapha Inuwa kowa ya santa, duk son zuciya irin na Mustapha Inuwa ya santa. Wasu abubuwa ma ba za mu faɗe su ba sai gaba, domin Mustapha yadda muka san yunwa cikin mu haka muka san shi. Kuma wallahi wannan haɗi tashin ba zai gada ma Mustapha da Lawal Daura alheri ba, da kuma shi Sadir Yar Aduwa, saboda dukkansu ka bincika mi suka yi ma al'umma. Ai shi Mustapha lokacin da ake maganar mulkin Umaru, jayayya ta mulkin ya zo ya ƙare, jayayya ta kada shi. Aka zo kuma wannan APC, aka to wajen jayayyar da yake Allah ya kaddara za a hiddo shi a hili, a ga aikin shi, a ga me yake nihi, a ga takon shi. Duk aka zo aka hiddo shi ya zama sakataren gwamnati. Daga nan wurin abubuwa na ba daɗi waɗanda ba za mu faɗe shi ba yanzu, zuwa gaba za mu faɗe su, saboda muna so mu ji wane ne zai zo ya kalubalance mu akan abin da muke hidi ga waɗannan mutane. Mun san su, mun san tahiyar su, mun san duk shugabancin da suka samu. Lawal Daura ai kowa ya san yana wajen SS DSS, kowa ya san wani abu yayi, mi yayi ma mutane, duk mun sani. Duk da wahalhalun da mutane suka sha da irin azabar da aka ba mutane, duk mun sani, kuma kan son zuciya, kan ɗaukar haƙƙin al'umma. Saboda haka shi kuma Mustapha akan magana tsaro, akan magana kuɗaɗe na local government, akan in na dinga yi maka lissahi waɗanda suna nan, za ka sha mamaki, ɗan jihar Katsina zai sha mamaki. Saboda haka Mustapha yau in yana kaza, ya tashi ya koma nan, ya zama tsuntsu mai yawon banza. To saboda haka nan gaba ma za ku ji ya koma CPC din, wai APC din.
Saboda haka dama ita ta gina shi, ita ta hiddo shi, ya batulce mata, yanzu kuma ya dawo yana son ya koma cikin ta. Yanzu mu 'yan jihar Katsina mun sa ido mai kallo, mun sa ido mu ga yadda za a yi. Shin zai koma APC ne ko yaya za a yi? To mun sa ido yanzu muna kallo, da mu masu sharhin magana da kuma mu shugabannin al'umma duk mun sa ido. Saboda haka ga rana ga menene ake cewa, mun sa rai, mun sa ido muna kallo.
To Alhaji, amma baka ganin gogewa ta siyasa kamar shi Dr. Mustapha Inuwa da ka faɗa kamar zai fi Sanata Ahmad Babba Kaita gogewa ta siyasa da kuma gina al'umma jihar Katsina?
To wa gina? Duk wanda Mustapha zai gina, wanda yake so mai aiki ne. Duk wanda Mustapha zai gina, akwai dalilan da ya sa ya gina shi. Alhaji, siyasar Umaru da mu aka yi tittigi. Wannan siyasar ta APC, duk jihar Katsina babu wata ƙungiya wadda ta hini taimakon jam'iyyar APC, wadda muka zo muka yi mata bauta tun daga harkonta har yanzu bauta muke mata. Mun santa, mun san halayensu, mun san halayen shugabannin. Saboda haka babu wani mutum wanda ya kai mu sanin wannan kuma gogewa. Ahmad Babba Kaita, a bincika, ku 'yan jarida ne, ai kuna ji a bayani yadda ake magana Ahmad Babba Kaita, irin gudunmuwar da ya ba da Funtuwa zone, Katsina zone, Daura zone, kowa ya sani. Saboda haka shi ma a bincika wace gudunmuwa dukkan su suka ba da, da shi Mustapha da Lawai Dauran da shi Sadar Yar Aduwan, a bincika wace gudunmuwa suka ba da, sannan sai a sa a sikeli. Ba shi ba ne Ahmad Babba Kaita ko yau ya shiga siyasa, ko jiya ya shiga siyasa, ko shekaran jiya ya shiga siyasa, ya goge. Domin ita siyasa, abin da ake so ka ɗau alkawali ka cika. Abinda ake so ga siyasa, ka tabbatar da adalci akan abin da ake magana, abin da aka kaɗau alkawali akan al'umma. Saboda haka, amma in baka yi ba, ko shekarar ka 1000 kana siyasa, ta banza ce, ba ta da amfani ga al'umma. Kuma ka zo kana ƙarya kullum, mutane suna cin amana Allah da ta manzan Allah da ta al'umma. Duk abin da mutum zai hidi ya san ƙarya ne, amma har rantsuwa mutanen nan ke yi, su yi rantsuwa su ce haka yake, kuma ba haka yake ba, kuma al'umma sun san ba haka yake ba. To saboda haka akwai abubuwan da za mu hidi akan waɗannan mutanen, mun san su, mun san halayyarsu. Saboda haka idan sun gyara ma kansu, su suka sani gyaran kansu kau. Mu muna magana a gyara ma al'umma, a taimaki al'umma, a taimaki ta al'umma, kuma al'umma su dawo cikin hayyacinsu, su dawo cikin kasuwa, su dawo cikin aikinsu. Mu shine kawai gurinmu, insha Allah.
To kwana-kwanan nan muka ga hotunan mataimakin gwamna Malam Umar Jobe ya kai ma Mustapha Inuwa ziyara, da kuma Jabiru Tsauri, wanda ake ganin kamar kiranye jam'iyyar APC take mashi jagoran adawa na ADC, wato Mustapha Inuwa. Me za ka ce game da wannan?
Ai na gaya maka, da su Dukku da su Jobe da Mustapha ɗan juma ne da ɗan jimmai. Saboda haka dukkansu halayyarsu ɗaya, tahiyarsu ɗaya, ɗabi'arsu ɗaya. Wallahi tallahi ba mai alkawali cikinsu, kuma ba mai amana cikinsu. Domin abin da ya sa na ce alkawali nawa suka ɗauka su Jobe sun cika, wanda suka ɗaukan mu al'umma, suka ɗaukan mu jihar Katsina? Saboda haka Mustapha kuma lokacin da suke yi, alkawali nawa suka ɗauka sun cika? Kuma kullum sai ƙarya sai magana, kullum sai ƙarya sai magana. Amma har mulki ya zo ya ƙare ya akai, amma da aka zo ƙarshe sai ga ana tona tona asiri, sai ga ya akan firamare ana ta kaza har ya hita. Idan jam'iyyar da ta gina ka, babu wata jam'iyya wadda ta gina Mustapha irin APC. Amma daga ƙarshe cewa an ci amana shi, ya hice bata. Tun daga nan ya kama gulugulu, ya kama yawon agwagwa. To saboda haka ga ai ba magana bace ta cewa wai kaza, ba shi ba ne. Su sun san me suke dan kansu, ba suna yi dan al'umma ba. Wallahi wallahi tallahi, duk alƙawalin da waɗannan mutanen suka ɗauka, alƙawalin Allah ba su cika shi. Ni na san ba za su cika shi ba, domin ba sa yin alƙawalin dan Allah, dan al'umma. Suna yin alƙawalin dan su samu goyon bayan al'umma su hau mulki. Wannan shine gaskiyar magana. Amma baya ga shi babu wani abu. Kuma al'umma sun tashi tsaye suna addu'a, kuma muna taya su addu'a, kuma muna sa ana addu'a a birni da ƙauye, cikin jiha da kuma wajen jiha, da kuma sauran jihohi da sauran Najeriya gaba ɗaya.
Allah kamin lokacin Allah zai kawo mu al'umma mafita, domin wannan jidda jini da ake ma arewa, wannan masifa da aka saukan ma arewa tare da 'yan arewai da goyon bayan 'yan arewai, to su saurari Allah. Allah ya ƙarfin kowa, ya halakar da Fir'auna duk ƙarfin mulkin shi da yadda yake ana kallo ya halakar da shi. Haka da Maduro shi ma faɗa ya ce zai yi da Allah, amma da ƙarshe aka kawo sauro ya halakar da shi. To ga sunan daban-daban, Samudawa da Ada, duk ga sunan irin yadda Allah ya halakar da su ba tare da wata wahala ba. To su ma wa'annan su saurari lokacinsu, su saurari lokacin da Allah zai masa abin da ya yi ma waɗancan. Domin wallahi tallahi ɗan Najeriya yanzu, ɗan arewa, wallahi da ana dubawa a ce a roƙi Allah an gama yi masa hisabi, to da an gama yi ma 'yan arewa hisabi. Masifar da suke ciki da masifar da suke sha da masifar da yanzu ake sha, to amma an ban ma Allah. Wanda ya haƙuri, Allah ce duk mai imani, wanda ya imani ya ɗau haƙuri, ya ɗau juriya, kuma ya toshe kafa. To in kai wannan za ka samu nasarar abin da kake nema da abin da ka roƙa wajen Allah. To mu talakawa, maza da mata, yara da manya, mun ɗau haƙuri kuma mun ɗau juriya. Abin da Allah ya umarce mu mun yi. To muna nan muna jiran Allah mu ga abin da zai saka mu da shi. Amma ku tane cewa ku ci abin da kuke so, ku hau motar da kuke so, ku shiga gidan da kuke so, ku auri matar da kuke so, ku kashe kuɗi yadda kuke so, ku tai kuma inda kuke so. Amma talakawa za su tashi ba abin karyawa, ba abin sahe, ba abin rana, ba abin dare. Wani yana iya kwana ɗaya bai ci abinci ba, wani yana iya yini 2 bai ci abinci ba. Kuma sakamakon yana da ƙarfi, yana da yadda zai yi, ba yadda zai yi, domin zaluncin shugabanni ya kai intaha, ya kai wani fagen da an takura al'umma, an mace al'umma. Kuma su masu mulkin nan ba sa da hankali, ba sa da tunani. Domin idan kuka wadata talakawa da abin da suke so, da jin daɗi, da walwalarsu, da kasuwarsu, da nomansu, da kiwonsu, da sauran abubuwa, ba wanda zai kula da gwamnati, kowa ta kan yake. Amma yaushe ku kuna cikin jin daɗi, al'umma na cikin wahala, kuma ku ce ku zauna lahiya? Allah ba zai baku ku zauna lahiya ba. Wannan shine gaskiyar magana ga shugabanni su fa iya sani. Shiru da Allah ya yi ba ya ƙyale su ba, adadi ne yake jira ya saka ma bayan shi, tun daga jarirai zuwa ƙananan yara, zuwa matsahi, zuwa tsahi, maza da mata, zuwa manyan mutane masu fita nemo abinci. Wallahi wallahi suna jiran sakamakon Allah yanzu su ga a saka yadda Allah zai musu. Shine gaskiyar magana.
To ciyaman, daga ƙarshe ana ganin da kamar jam'iyyar PDP mai adawa kamar tana cikin rikici sosai ƙwarai da gaske a Najeriya da ƙasa baki a ƙasa da jiha da ƙasa baki ɗaya. Sai kuma gashi yanzu abun ana ganin kamar ta juya, ita jam'iyyar PDP tana zaune lafiya wajen fitar da 'yan takarkarinta da kuma koma kome da ake yi zuwa jam'iyyar. Ita kuma jam'iyyar ADC ta zama cikin rikici sosai ƙwarai da gaske. Me za ka ci game da wannan?
Dukkansu da ADC da PDP rikicinsu ɗaya ne. Ai rikicin shugabanci ne ake, kuma kowace jam'iyya ya zama tsagi biyu gare ta, kowace, da PDP da ADC. Saboda haka rikicinsu ɗaya ne. Amma shi wannan rikicin, idan da masu hankali na da tunani, ba zai hana a hito a goya baya ba, a zo a yi zaɓe a ci, domin ba a hana su zaɓe ba. An ce su yi abin da duk za su yi, su hiddo 'yan takara, su yi duk abin da za su yi, lokacin zaɓe su zo su yi zaɓe. To ai wannan rikici mai sauƙi ne. Abin da kuke so, wanda ke so, tsagi dai biyu ne. In sun so, sun ga dama, in sun zo su haɗe in lokacin zaɓe ya gabato. In ba su so ba, a yi PDP da aka zaɓa, kuma kowa san PDP ɗaya ce. Haka kuma ADC.
ADC ɗaya ce. Tsagi-tsagin da ke akwai, in sun so su zanna lahiya su haɗe, in ba su so ba kuma su suka sani. Amma dai su ma an zo zaɓe, ADC aka zaɓa. Mu abin da muke roƙo Allah, kamin lokacin, Allah daidaita abinsu, ya daidaita hankalinsu da rayuwarsu da kuma tunaninsu, su zo su zanna domin al'umma, su zo su zaɓe su, mu hita daga wannan ƙangin masifa da bala'i da mutane suke ciki. To shi muke roƙo Allah, kuma su ma shi muke roƙo, su zo su zauna su haɗa kawunansu.
To, ciyaman, duk da ana ganin cewa kamar a jihar Katsina ta shiga sahun ƙasashe ko kuma jihohin da suka ɗan samu zaman lafiya in muka duba da irin sasancin da aka samu a kwanakin baya, amma yanzu abin ya ɗan nemi ya ɗan dawo domin ana kai hare-hare can da can da can. Idan kuma muka ɗauki kakar zaɓe ce ke ta tahowa, ya za ka fassara wannan abun? Shin gwamnati za ta tashi tsaye ta kawo ƙarshen wannan ta'addancin, kuma ga damuna ta zo, ko dama akwai wata maƙarƙashiya cewa duk in damuna ta zo sai wannan hare-haren ya dawo, ko ya dai abin yake?
To, ku dai 'yan jarida ne, kuna yawo saƙo saƙo, lungu-lungu na jihar nan. Duk inda ke da wata matsala kun sani, waɗanda ke da matsalai kun sani. Babu mamaki lokacin zaɓe zai hana su abin da za su yi, da kuma waɗanda ke da hannu ciki, da kuma waɗanda suka ɗaure musu gindi, ba zai hana ba. Domin su yanzu abin da suke a nasu hauka, a nasu tunanin da bai da amfani, su sun shirya yadda za su ci zaɓe, sun shirya. Kuma ba shi ba ne ba, kana ƙulle ƙullenka kuma Allah zai ƙulla ma abin da baka iya warwarewa, kuma ya rogaza ƙullinka. To shi muke jira ga Allah. Ai na yi magana gaba ɗaya don ƙulle ne ta. Kuma abin da suke su sani, ba wai tun daga nan duniya ba, in sun sauka mulki a saka ma wanda suka zalunta. Wallahi daga nan har lahira abin da suka yi yana nan yana bin su. Saboda bai yiwa, ban taɓa ganin ƙasa mai da bin demokuraɗiyya irin Najeriya ba, ɗan adawa bai da ikon ya zo ya hiɗi gaskiya akan masu mulki. Haka kuma ire-iren mu ba mu da ikon hiɗin gaskiya akan masu mulki, saboda su sun yi son a basu abin da suke so su yi, abin da suka ga dama su yi. Idan za ku kalkashe kowa, za ku kashe mu, wallahi sai dai in mun mutu mu hasa hidi. Amma wallahi za mu hidi duk abin da muka san kun yi wanda ba daidai ba, sai mun hidi muku. Mu abin da muke ɗaukar wannan ba adawa ba ce, a'a, tunatarwa ce, a tada ku inda kuka ɓata ku gyara, inda kuka ɓata ku gyara. Saboda haka ku 'yan jarida, kullum ina magana a kanku, aiki na gaban ku. Ku ji tsoron Allah kamar yadda kuke jin tsoron Allah, ku taimaki al'umma, kuma aikin ku jihadi ne. Ku riƙa taimakon al'umma duk abin da ya kamata wanda kuka sani a nema al'umma. To ina ba ku shawara, ku ji tsoron Allah, ku ci gaba da yi. Ko mutuwa kuka yi akan wannan aikin, wallahi kun yi shahada, domin kun hiɗi gaskiya. Duk mutumin da zai zo hito hilin sarari ya hiɗi gaskiya akan abin da ake, wallahi in ya mutu ya yi shahada. Mu ma nan da ke hiɗi, wallahi in mun mutu ba mun mutu a banza ba ne, wallahi mun mutu akan gaskiya da adalci da kuma amana Allah da ta manzan Allah da ta addini. Saboda ku ma ku dage, kar ku ji tsoron wannan zaluncin da ake ma al'umma. Mu ma ba ma jin tsoron shi, domin mun san mutuwa ɗaya ce, kuma mun kai fagen da in mun mutu mun mutu. Kai kuma in ka kashe mu, kakka je lahira, ka tsaya tsaron duniya. Shine iyakar sako na wannan, insha Allah.
To Alhaji, mun gode ƙwarai.
Madalla, insha Allah.
Rigar 'Yanci.